Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Ina muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda Fatima take tambayar Binish abin da ya faru da su a lokacin da suka rabu. Nan kuwa Binish ta gyara zama domin faɗa mata da mu baki ɗaya abin da ya faru bayan tafiyarta. Idan ba ku manta ba, a lokacin da Fatima take aiki a wajen wata mai abinci, tana cikin wanke-wanke sai ta ga mutanen da take tsoro sun zo. Ta gudu don guje musu, amma sun iso suka kama ta. Wannan yasa ta tashi da sauri, ta ɗauki zani ta goya wa Binish baby, sannan ta ce, "Kar ki sake ki fita daga gurin nan, kuma komai kika gani kar ki yi magana." Bayan tafiyar Fatima, Binish ta tsaya a wurin bayan ta goye da baby har ta fara gajiya, amma saboda gurin kar ta saba abin da Fatiman ta ce, sai ta ci gaba da tsayawa a wurin kawai. Ta tsaya na tsawon awanni 3 bata motsa ba har kafarta ta tike, baby kuma sai bacci take yi. Bayan wani lokaci sai ta ji muryar matar mai wurin abincin tana kiranta. "Bishishi, bishishi, don ubanki ina kika shiga kika makale, baki san yan kidnapping sun san kame uwarku ba?" Binish bata fahimci kalmar kidnapping sosai ba, amma ta gane cewa ummar su bata nan. Hakan yasa ta daga kafarta da kyar da ta ji nauyi da zugi mai zafi, sai ta tsugunna a ƙasa tana kuka, hawaye yana sauka a kumatunta. Matar ta zo wurin, ta tsaya tana kallon Binish daga kai zuwa ƙafa, tana taɓe baki sannan ta ce, "Lallai kin haɗu da aiki, dama kina jin ina kiranki amma kika yi shiru, to ai kuka ma baki fara ba, ki adana hawayenki zuwa gaba idan kin bar nan. Kin san dai ba zan ci gaba da zama da ku ba ko? Ina ciyar da ku a banza ga kuma rainon ɗiya. To wallahi ba zan iya ba. Tunda na ga sun ɗauke ta, to ke ma fa zaman ku a nan ya ƙare. Saboda ba zan iya aikin da idan na ciyar da ku ban faɗi ba." Haƙuri Binish ta shiga bata tana kuka, amma fafur matar nan ta nuna bata san zance ba. Kuma dole ne ta bar gurin a take a wurin. Ba komai ne yasa ta yi mata haka ba, sai murnar ba za ta ba su kuɗin su na watan ba, don saura kwana 2 ta biya su. Cikin masifa matar ta kwaso musu ɗan tsummokaransu a wata 'yar jaka, ta jefo mata gabanta ta ce, "Maza ɗauki ki fice min daga nan, don ko minti 2 ba za ku kuma yi ba." Binish na kuka ta shiga tattara kayanta cikin kunci, ta fita daga wurin cikin rashin tabbas da tsananin damuwa. Ta tsaya a wajen tana kallon inda Fatima ta tafi, zuciyarta cike da rashin tabbaci da fargaba, zuciyarta na cike da kunci da damuwa. Ta tsaya tana kallon gefen titi, tana kallon sararin samaniya, zuciyarta cike da tambayoyi. Ina umma na? Me zai faru da ita? Mu kuma fa, ina za mu je yanzu? Kafin ta samu amsa, wani mutum ya zo kusa da ita ya tambaye ta cikin tausayi, "Kina lafiya? Menene ya faru?" Binish ta yi shirin ɗan lokaci kafin ta fara bashi labarin halin da take ciki. Mutumin ya saurare ta da kulawa sannan ya ce, "Ki zo gidana zan taimake ki, ba za ki zauna a wannan halin ba." Bata tsaya wani dogon tunani ba, kawai ta bi mutumin cikin tawali'u. Zuciyarta na ƙara samun ƙarfin gwiwa, amma tunanin umma bai bar ta ba, har kallon hanya take yi ko za ta ganta. Mutumin da ya ɗauki Binish da bebin bebi sunansa Mr. Haruna, shi ba shi da mata ko ‘ya'ya, rayuwarsa ta kasance cike da kunci da tsananin kewa. Ya zauna shi kaɗai a cikin wani gidan tsoho a gefen gari inda babu wanda ke zuwa kai tsaye. Haruna mutum ne mai ƙarfi da tsauri, amma a cikin zuciyarsa akwai duhu da tsananin rashin jin daɗi da suka sa shi ya keɓe kansa daga duniya. Wannan ya sa ya zama mai matsanancin ra'ayi, har ma da tsoratar da kowa a kusa da shi. Lokacin da ya gama fahimtar su Binish ba su da wani gata, ba su da kowa, sai ya yi tunanin yin amfani da Binish da Bebi domin wata manufa da yake shiryawa. Ko da yake bai nuna hakan a fili ba, amma ya kasance yana da wasu dalilai masu zurfi da suka shafi rayuwarsa da kuma yadda yake kallonsa a matsayin marasa gata. A gidan Haruna, Binish da Bebi suka fuskanci rayuwa mai wahala. Ba kamar yadda suka zata ba, Haruna yana kulawa da su ta wata hanya mai tsauri, yana ba su aiki mai nauyi, kuma yana jefa musu tsoro da kunci a zukatansu. Kullum a gidan Haruna, Binish da Bebi suna fuskantar wahala da kunci. Haruna yana matsawa Binish sosai wajen aikin gida, yana yi mata tsauri idan bata iya yin komai daidai ba. Bebi kuwa saboda ƙarama ce, tana samun kulawa ƙasa-ƙasa daga gurin Binish. Haka wata rana za ta yi ta kuka, ita ma Binish ɗin sai ta taya ta. Binish ta zama kamar uwa a gurin Bebi, tana ƙoƙarin tabbatar da cewa ba a cutar da ita ba. Duk da tsananin damuwar take ciki, haka ta riƙa ba da ƙwarin gwiwa ga Bebi da cewa za su fita daga wannan gida. Ranar wata Juma'a, Haruna ya yi fushi sosai saboda Binish ta jinkirta yin aikin da ya bata. Ya yi ihu da zagi har sai da Binish ta karaya tana kuka a cikin ɗaki. Bayan wannan lamari, Binish ta fahimci cewa ba za ta iya ci gaba da rayuwa a wannan gida ba, kuma dole ne su tsere. A cikin dare, bayan Haruna ya kwanta bacci, Binish ta tashi ta tattara Baby a hankali, ta ɗauki kayansu kaɗan-kaɗan, ta shirya tsaf domin fita cikin sirri. "Baby, yanzu lokaci yayi mu fita," ta faɗa da muryarta mai raɗaɗi amma cike da ƙarfin zuciya. "Dole ne mu tsira. Ko da yaushe zan kasance tare da ke, kin ji?" Bayan sun fita daga gidan Haruna cikin dare, Binish ta ɗauki nauyin Baby sosai. Ta lura da yadda Baby ke jin ƙarfi ya ragu, amma bata bari ta ji rauni ba. A hankali suka yi ta tafiya cikin duhu. Binish tana ta dubawa ko akwai wani wanda zai iya ganin su. Sun tsallaka ƙananan rafuka, suka bi ƙananan hanyoyin da ba kasafai ake bi ba. Duk da tsananin ƙarfi da jin tsoro, Binish ta ƙara ƙoƙari sosai domin kare Baby daga kowanne irin haɗari. A wani ƙauye sun samu wani tsoho mai kirki wanda ya ba su masauki na ɗan lokaci. Tsohon da ya ji labarin halin da suke ciki ya yi musu alƙawarin taimako. Binish ta ji ɗan sauƙi a zuciyarta, amma ta san tafiya ba ta ƙare ba. Haruna zai iya bincike, kuma dole ne su kasance masu hankali a kowanne lokaci. A ƙauye gurin tsohon mutumin nan, Binish ta yi ƙoƙarin samun hanyoyin da za su kai su ga tsira daga wannan halin. Duk da cewa sun samu kwanciyar hankali na ɗan lokaci, zuciyarta na ci gaba da tunanin yadda za su fuskanci gaba. Tsohon mutumin nan ya ba su abinci da wurin kwana, amma ya yi gargaɗi game da yadda su guji fitowa cikin dare. A cikin wannan ƙauyen Binish ta fara neman wasu mutane da za su taimaka mata wajen haɗa hanya zuwa wata babbar birni inda za ta iya neman taimako daga hukumomi ko ƙungiyoyi masu kare haƙƙin yara. Baby na ci gaba da zama a ƙasa, amma Binish bata bari hakan ya hana ta samun ƙarfin gwiwa ba. Ta yi addu'a cikin ranta cewa za su samu tsira da zaman lafiya. Sai dai ba su da lokacin hutu, kullum suna sauraron kowanne sauti na mota ko mutumin da zai goya musu baya. Bayan kwanaki a ƙauye wajen tsohon mutumin nan, Binish ta samu labarin cewa akwai wata ƙungiya mai aikin taimakawa yara a birni kusa da ƙauyen. Ko da ta ji wannan labari, ta ji kamar haske a cikin duhu. Ta yi shawara da tsohon mutumin nan, kuma ya amince ya taimaka mata da hanyar zuwa birnin. Amma kafin su tafi, sai da Binish ta tabbatar da cewa Baby ta samu lafiya sosai. Ranar tafiya ta zo, Binish ta ɗauki Baby a ƙirji, suka bar ƙauyen cikin sanyin safiya kafin mutane su tashi. Sun bi hanyoyi marasa kyau don kaucewa ganewar mutane. A cikin zuciyarta, Binish ta cika da ƙarfi da ƙarfin gwiwa. Tana tunanin yadda za su canja rayuwarsu gaba ɗaya idan suka isa birnin lafiya. Sai dai tafiyar bata kasance mai sauƙi ba. Suka fahimci ruwan sama, ƙura da rashin abinci a wasu lokutan. Amma Binish bata taɓa bari ta nuna rauni ga Baby ba. Bayan ƙoƙarin da suka yi wajen tsira da Baby, Binish ta samu haɗuwa da wata ƙungiya mai aikin tallafawa yara da matasa a birnin. Sun karɓe su hannu bibbiyu, suka ba su abinci, tufafi da kuma wurin kwana. An fara gudanar da bincike don gano halin da suka tsinci kansu a ciki. Binish ta yi ƙoƙarin ba da cikakken bayani, tana jin tsoron Haruna zai iya zuwa neman su ko kuma ya cutar da su. Ƙungiyar ta taimaka wajen samar da shirin tsaro da kuma shawarar yadda za su ci gaba da rayuwa a cikin aminci. Binish ta fara koyon abubuwa da dama a wannan ƙungiyar, tana samun ƙwarin gwiwa da fatan alheri a rayuwarsu. Sai dai zuciyarta na ci gaba da jin zafin rashin ummarsa Fatima da kuma fargabar abin da zai faru idan Haruna ya gano inda suke. Kwanaki sun ci gaba da ja, amma Binish bata taɓa manta ummanta ba. Mahaifiyarsu da aka sace, kowace rana tana addu'a da fatan samun labari daga gare ta ko ma ta san ina take. A wata rana, yayin da take zaune a ɗakin ƙungiyar, wata mata mai suna Hauwa ta zo. Tana ɗauke da wasiƙa da aka rubuta da hannu. Hauwa ta ce, "Na samu wannan wasiƙa ne daga wani mutum da ya ce yana da labarin Fatima." Binish ta buɗe wasiƙar cikin gaggawa, zuciyarta na bugawa cikin sauri. A wasiƙar an ce Fatima tana cikin wani wuri mai nisa, amma tana ƙoƙarin samun hanya ta dawo gida. Binish ta yi kuka sosai, amma kuma ta samu ƙarfin gwiwa daga wannan labari. Ta fahimci cewa dole ne ta yi ƙoƙari fiye da da domin ta ceto mahaifiyarsu su dawo zama guri ɗaya. Bayan Binish da Baby sun samu mafaka a ƙungiyar, lokaci ya ci gaba da ja. Binish ta fara samun nutsuwa, tana karatu kaɗan-kaɗan, tana kuma aiki da wasu daga cikin ma'aikatansu. Amma bayan wasu watanni ta fara lura da wasu abubuwa da ba su yi mata daɗi ba. Wasu yara da aka shigo da su daga wasu wurare sai su ɓace daga baya, kuma ba a ƙara jin ɗuriyarsu. Idan ta tambayi ma'aikatan, sai su ce an tura su wani birni ne domin horo, amma dai babu wanda ya taɓa dawowa a cikinsu. Sai Binish ta fara bin wasu guraren da aka hana shiga tana leƙen sirri. A can ta ga abubuwan da suka girgiza zuciyarta. Yara suna aikin wahala, wasu an ɗaure su, wasu kuma ana ƙoƙarin fitar da su waje don cin moriyarsu. Wata rana da daddare, Binish ta ji hira tsakanin manyan ƙungiyar. "Wannan Binish ɗin tana bincike sosai fa, idan ta fahimta fa akwai matsala, don haka kawai mu kawar da ita gaba ɗaya." Zuciyar Binish ba ƙaramin tsinkewa ta yi ba, ta san yanzu rayuwarta tana cikin haɗari. Da dare ta haɗa kayan Baby ta nemi hanyar guduwa, amma kafin ta fita aka kama ta. Suka tsare ta a wani ɗaki na sirri, suka ce za su tura ta da wasu yara zuwa.
Zuwa wata ƙasa. Da ƙyar da kuma azama Binish ta fashe tagar ɗakin ta fita da bebi a goye, duk da ciwo da yunwar da take ciki. Ta dawo cikin birni da daddare. Tana jin duniya na juya mata, amma zuciyarta cike da ƙuduri: zan fallasa su kuma zan ceto sauran yaran. Bayan Binish ta tsere daga hannun ƙungiyar da ke ɓoye da sunan taimako, ta dawo cikin birni cikin dare, jikinta daɓa-daɓa, bebi a goye. Ba su da abinci, ba su da inda za su je. Tana tafiya a cikin ƙanƙara da hazo, tana duba-duban inda za ta samu mafaka. Tana jin tsoron komawa hannun kowa, domin yanzu ta fahimci ba kowa ke taimako tsakani da Allah ba. Ta kwana a ƙasan wata gada, bebi na kuka, Binish na shishshekar kuka, tana ƙoƙarin kwantar mata da hankali. Washe gari wani tsoho mai sana'ar gyaran takalma ya gansu, ya tambaye ta, "Ke da wannan yarinyar me kuke yi a nan gurin haka?" Ta fara da ƙarya tana ƙoƙarin kare kanta, amma tsohon ya fuskanci akwai raɗaɗin gaskiya a idanunta. Da tausayi ya ce, "Ku zo ku bi ni don ku huta." Binish ta tashi da addu'a, amma kuma tana gargaɗin zuciyarta. Haka dai suka bi shi a gidan tsohon wanda ake kira da Baba Salisu. A nan Binish ta samu sassauci, ya ba ta abinci, ya ba su ɗaki, ya ce, "Na taɓa ganin irin halinki, rayuwa ba ta da sauƙi sosai, amma dole ne ki tashi ki fuskance ta." Binish ta fara taimaka masa a shagon gyaran takalma. A hankali ta fara sake gyara rayuwarta, amma a zuciyarta akwai shirin da ta ƙudura. Za ta fallasa ƙungiyar nan, za ta dawo da 'yancin yara, sannan kuma za ta nemo ummanta, ko da kuwa za ta ɗauki shekaru. Cikin kwanaki da makonni, Binish ta fara sabawa da rayuwa a gidan Baba Salisu. Yana da kirki sosai, baya tambayar ta da yawa, amma kullum yana ƙarfafa mata gwiwa da faɗin, "Idan kika tsaya da gaskiya, komai tsanani zaki ci nasara." Binish ta fara rubuta abubuwan da ta gani a cikin ƙungiyar a wani ɗan ƙaramin littafinta: sunaye, bayanan yara, yanda ake ɓatar da su, wuraren da take iya tunawa. Ta san wannan rubutun zai zama hujja idan lokaci ya yi. A rana ɗaya tana cikin shagon Baba Salisu, wani mutum mai ɗauke da jaka ya zo gyaran takalmi. Yayin da yake magana da Baba Salisu, Binish ta ji sunan ƙungiyar Alƙawari Foundation a bakinsa, wadda ita ce ƙungiyar da ta tsere daga cikinta. Mutumin yana aiki da su. Zuciyarta ta tsinke sosai a lokacin, amma sai ta yi kamar bata ji ba. Ta sanya idanu kawai. Ta lura mutumin yana kaiwa da kawo da wasu takardu. Yana amfani da shagon wajen sauya wurin bayanai, kuma hakan alama ce ta cewa ba shi da gaskiya kwata-kwata. Tun daga wannan rana, Binish ta fara leƙen mutumin. Ta lura yana da alaƙa da wasu mutane a cikin gari waɗanda ke ɗaukar yara suna yi wa iyayensu alƙawarin taimako, amma daga baya yaran su ɓace. Binish ta ci gaba da tara bayanai a ɓoye, sai ta fara tunanin cewa ba za ta iya yin wannan aikin ita kaɗai ba. Don haka ta fara neman wani ƙwararren ɗan jarida a cikin gari wanda take tunanin zai iya taimakonta don fallasa gaskiyar wannan ƙungiya. Baba Salisu tsoho ne da ya rayu cikin kaɗaici na rashin iyali sakamakon gobarar da aka yi ya rasa iyalansa. ‘Yan uwansa kuma sun riga ya sun bar duniya. Rayuwarsa ita ce sana'ar gyaran takalma da karatun littattafan addini da tarihin rayuwa. Wannan kaɗaicin ya sa ya fi fahimtar Binish fiye da kowa, ya ga ƙuntatawa a idonta, kuma ya san nauyin da take ɗauka da bebi a bayanta. Ranar da Binish ta bayyana masa gaskiyar ƙungiyar da ta tsere daga cikinta, sai Baba Salisu ya shiru na dogon lokaci, daga baya ya ce da ita, "Binish, kin waye fiye da shekarunki, idan har kina da hujjoji da gaskiya, to ba za ki fuskanci wannan muguwar ƙungiya ke kaɗai ba, zan taimaka miki." Binish ta buɗe littafinta ta nuna masa rubuce-rubucen sirri da sunayen yara da wuraren da ake kai su. Baba Salisu ya ce, "Akwai wani ɗan jarida da na taɓa taimakawa shekaru da suka wuce, mutum ne mai gaskiya, zan haɗa ki da shi." Binish ta ji daɗi sosai a zuciyarta, a karo na farko wani babba ya gasgata ta. Washe gari Baba Salisu ya kai ta gidan ɗan jaridar, mutum ne mai suna Malam Sani wanda ke aiki a wata jarida mai zaman kanta. Malam Sani ya saurari Binish sosai sannan ya ce, "Abin da kika fara shine gwagwarmaya, amma domin gaskiya ta fito fili, za mu yi aiki tare a hankali amma cikin tsari." Bayan haɗin gwiwar Binish da Malam Sani ya fara ɗaukar tsari, sai wani dare aka kai hari gidan Baba Salisu. Ba a kashe shi ba, amma an ƙona shagonsa tare da barazanar cewa idan bai yi shiru ba, to rayuwarsa da ta Binish za su ɓaci. Binish dole ta ɓuya da ita da Bebi. A cikin fargaba suka ci karo da wata mata wadda ta kai su wani gida. Sai dai wannan matar bata karɓe su da zuciya ɗaya ba, sai ta kai su wajen wata mata mai zaman kanta wadda ta mayar da su bayi a gidan wani attajiri. Binish da Bebi a nan suka haɗu da wata yarinya a gidan mai suna Zainab, ana kiranta da Zi. Suka fara aikin wahala tare, amma matar gidan daga baya ta saka su a makarantar gwamnati. Binish ta fara farin ciki domin sun fara samun nutsuwa. A makaranta rayuwa ta fara gyaruwa, amma sai yaron gidan ya kamu da son Bebi. Sosai yake nuna kulawarsa a kanta, duk da mahaifiyarsa ba ta so, amma haka yake kula ta ko a ɓoye ne.
Wanda hakan har ya sa mahaifinsa ya canja musu makaranta zuwa private domin ya fi kulawa da su. A sabuwar makarantar da su Binish da Zee da Baby suka shiga, a nan suka haɗu da wata Bayarabiya mai suna Ameka da ƙawarta Amila. Haɗuwarsu ta farko da saɓani suka fara, har faɗa ya shiga tsakaninsu, amma daga baya suka zama ƙawaye masu ƙarfafa junansu, sannan suka kafa wata ƙungiya mai suna Bahaz. Rayuwa ta sauya musu sosai, Binish ji ta yi kamar wani sabon fegi ne ya buɗe musu. A haka suka ci gaba da zama tare da ƙawayensu Ameka da Amila. Duk da cewa hankalin Binish ya gushe daga ƙungiyar nan da suka fara bincike a kanta. Sai Binish ta sake buɗe littafinta na sirri wanda ya ƙunshi abubuwan da ta gani a baya. A wata rana, Binish ta tarar da wata sabuwar yarinya a makarantarsu. An ce an samo ta ne daga wata ƙungiya, amma ita kanta ba ta da labarin sosai. Wannan ne ya tayar mata da hankali. Sai ta tara su Ameka, Amila da kuma Zi. Ta ba su labarin abin da ya faru da su, sannan ta ce, idan muka saki wannan damar, wasu yaran za su wahala kamar yadda mu ma muka sha wahala. Kowannensu ya amince da za su taimaki juna, sai suka raba ayyukan. Ameka da Amila su shiga wajen 'yan jarida da kafafen sada zumunta. Zi da Binish su koma leƙen asiri akan tsare yaran. Baby kuma yanzu da ta fara girma za ta fara tattara bayanai daga cikin makaranta. Bincikensu ya soma gadan-gadan, nan suka gano cewa tsohuwar ƙungiyar Alkawari Foundation ta sake canja suna zuwa Yariman Taimako Global, kuma har yanzu suna amfani da sunan taimako ne suna ci gaba da fataucin yara da kuntata musu. Binish ta ce, zan yi komai, amma wannan karan sai mun kawo ƙarshen su gaba ɗaya. Bayan sun ƙarfafa bincike da gano cewa Yariman Taimako Global na ci gaba da ayyukan barna a ƙarƙashin sunan taimako, Binish da ƙawayenta suka yanke shawara su nemi taimakon jami'in gwamnati. Ba kowa ba ne sai wani matashi ɗan ICPC mai suna Nasir, wanda aka san shi da gaskiya da riƙon amana. Zai ce ta fara haɗa kai da shi, ta aika masa da duka bayanai da rubuce-rubucen Binish. Da farko Nasir ya ɗauka kamar gulma ce, amma bayan ya duba ƙwararrun hujjoji sai ya haɗu da su a ɓoye, ya ce, idan kuka tashi da gaskiya ni ma zan tsaya muku, amma ku sani wannan aiki na iya jawo barazana ga rayuwarku. Binish ta ce, muna da tsoro amma kuma muna da jarumta, mun riga da mun sa kanmu za mu yi wannan aikin. Yayin da bincike ke ƙaruwa suka fara fuskantar matsaloli. Wani ɗan makaranta ya fara fallasa su ga waccan ƙungiyar, sai aka fara yaɗa jita-jitar cewa Binish da Zee 'yan tada hankali ne. Matar gidan da suke, Hajiya Rahama, aka fara aika mata da barazana. Wata rana suka tashi da Ameka ta ɓace ɓat, ba a san inda ta shiga ba. Wannan ne ya girgiza su gaba ɗaya. Suka fahimci cewa lallai ƙungiyar ta gano abin da suke aikatawa, don haka rayuwarsu tana cikin hatsari. Da suka kuma haɗuwa da Nasir sai ya ce da Binish, za mu fitar da wannan bincike kai tsaye zuwa gwamnatin jiha da kafafen labarai, amma fa sai mun ceto Ameka. Binish ta ce, ba wai ya tsaya iya bincike kawai ba, dole ne ya zama gwagwarmaya domin rayukan bayan Allah. Bayan batan Ameka, Binish da Zee sun shiga cikin tashin hankali sosai. Amila ta kasa kwanciyar hankali, Baby kuwa tana ta kuka kamar ta fahimci abin da ke faruwa. Gaba ɗayansu suka haɗa kai suka kira Nasir cikin dare suka ce, ko menene zai faru dole fa za su nemo Ameka kafin a kashe musu ‘yar uwa a batar da ita har abada. Nasir ya ce, na samu labari daga wani mai kula da cibiyar lafiya a wajen gari cewa an kawo wata yarinya da alamar rauni da zubar da jini, amma ba a sake ganin ta ba. Don haka ku jira ni, za mu je da asuba mu duba. Aiko da asuba suka tafi, zuciyoyinsu na bugawa. Sun shiga wani gari mai nisa da ake zargin ƙungiyar tana ajiye yaran a gurin. A can ne suka samu wata mata mai suna Halima da ta ce tabbas hakika akwai wata yarinya da suka kawo ta cikin dare. Sun ce cuta ce gare ta, amma gaskiya ban ga wata cuta ba. Da rana na leƙa ta ta taga sai na ji tana kiran wani suna wai Bimish. Binish ta fashe da kuka ta ce Ameka ce tabbas. Cikin dare Nasir da su Binish suka haɗa kai da wasu matasa 'yan gari suka shiga wurin cikin dabara. Sun tarar da Ameka a ɗaure a cikin ɗaki cikin raunuka, amma dai tana numfashi bata mutu ba. Nan suka ceto ta da ƙyar, sannan suka tafi da ita zuwa wani asibiti na sirri inda aka yi mata magani. Bayan kwanaki 2 Nasir ya ce lokaci fa yayi, za mu je mu kai waɗannan hujjoji da bidiyoyi da rubuce-rubuce da kuma sunaye. Binish da ƙawayenta sun halarci taron manema labarai da aka tsara, inda ta tsaya ta karanta jawabi kamar haka: sun ɗauke mu da sunan taimako, sun wahalar da mu da sunan ceto. Yanzu lokaci yayi da 'yan mata za su tashi tsaye su kare yara, su kare makomarsu. Muna kira ga hukumomi na duniya, ku taimaka ku kawo ƙarshen wannan ƙungiya. Labarin ya bazu sosai a kafafen sada zumunta da rediyo.
Da talabijin ana ta faman bincike, don haka sai ƙungiyar ta fara ruɗewa. Sai dai ba a gama ba, wata babbar barazana ta sake kunno kai. Ƙungiyar za ta yi ƙoƙarin daƙile su ta hanyar wani sabon salo. Bayan bayyanar labarin a kafafen watsa labarai, gwamnati ta fara bincike. Wasu daga cikin shugabannin ƙungiyar Yariman Taimako Global suka fara ɓuya, wasu dai an kama su, wasu kuma sun gudu. Nan aka fara ceto wasu yara. Sai dai abin mamaki, su da suka yi wannan aikin ba a ambace su ba, amma da aka tashi faɗa sai aka ce wai gwamnati ce ta yi wannan aikin. Amma kuma sai wata sabuwar barazana ta ƙara kunno kai. Ƙungiyar na da wani ɓangare da ke aiki a ɓoye wanda ba a sani ba, wanda ke da alaƙa da manyan mutane da jami'an tsaro. Don haka sai suka ƙirƙiro wata sabuwar ƙungiya da sunan taimako. Suka kuma janyo hankalin su Binish. Sun tura wani mutum mai suna Khalid, wanda ya je ya nemi Binish ya ce, "Muna so ki zama jakadiyar sabuwar ƙungiyarmu domin muna ganin jarumta da mutuncinki. Za mu taimaka da kuɗi mu fitar da yara daga kunci a kowane lokaci." Binish ji ta yi kamar a mafarki. Zee da Amila suka fara nuna kyamarsu ga hakan, suna zargin akwai wani abin a ciki ko kuma akwai wata makarkashiya. Amma saboda gajiyarta da wahala, Binish ta fara sakowa daga kan ra'ayinta. Sai su Amila ne suka gaya wa Nasir ba za su yi ba. Daga baya ya haɗu da Binish ya ce, "Binish, kar ki manta, wani lokacin abokin gaba yakan zo da fuskar taimako, kada ki sake ki shiga cikin haɗari wallahi." Sai dai Binish ta fara fuskantar matsin lamba daga cikinsu. Wasu suna cewa tana ƙin ci gaba da aikin taimako, wasu kuma suna cewa ta yi shiru ne saboda sun mata alƙawarin kuɗi. A haka sai aka fara jefa su cikin wani sabon ruɗani. Su da suke su su biyar ɗin nan sai suka fara zargin junansu. Baby kuma tana fama da ciwon rashin lafiya. Zai ce kaɗai ke riƙe da ita, sai ta ce, "Ki tuna Binish, wannan aikin ba naki ba ne ke kaɗai. Idan kin faɗi, yaran da muke karewa za su ƙara faɗuwa ne." A haka suka fara shiri na ƙarshe domin su tona asirin sabon tsarin ƙungiyar, su ceto yaran da har yanzu ba a same su ba. Binish ta zauna ta yi tunani mai zurfi bayan ganawar da ta yi da Khalid. A zuciyarta akwai tsoro da shakku, amma ta san cewa idan ta shiga wannan ƙungiya za ta iya ɓacewa ko lalacewar dukkan abin da suka yi da ƙawayenta. Sai ta kira Zee da Amila a gida suka tattauna sosai. Zee ta nuna damuwa akan hakan sosai, ta ce, "Binish, wannan Khalid ɗin ba abin dogaro bane wallahi. Idan muka yarda da shi zai iya kawo mana cikas na ƙarshe." Amila kuwa ta ce, "Mu dai ba za mu bari ki shiga cikin hatsari ba, muna tare da ke ko da wani abin zai faru." Da yardar ƙungiyar su, Binish ta yanke shawarar yin amfani da tayin Khalid don cimma manufarsu na fallasa ƙungiyar. Ta amince a yi kama da wane, za ta yi aiki da shi, amma a sirrance za ta riƙa tattara bayanai game da su da abin da suke shirin yi. A wani dare, Binish ta haɗu da Khalid a wani wuri mai duhu, ta nuna masa ƙwarewarta da shirinsu na gaskiya. Ta yi masa alƙawarin goyon baya a matsayin jakadiyar ƙungiyar. Khalid ya nuna farin ciki sosai. Cikin watanni su Binish suka tattara bayanai masu yawa game da makircin ƙungiyar. Ta samu takaddun sirri, hotuna da sunayen manyan mutane da suke tallafawa. Don wannan bayanin zai iya kawo ƙarshen ƙungiyar baki ɗaya. Amma ƙungiyar da ta fahimci wata macen tana cikin su, nan suka fara neman su Binish sosai, suka fara aika musu da barazanar kisa. Bayan su Binish sun shirya bayyana gaskiyar ƙungiyar, suka tattara hujjoji da dama domin fallasa su, amma ƙungiyar ta ɓoye ƙarfi da yaji, ta yi amfani da iko da makirci. A ranar taron manema labarai, wasu manyan mutane da ke goyon bayan ƙungiyar suka yi nasarar kawo cikas. Sun yaɗa ƙarin bayanin ƙarya game da Binish da ƙawayenta, suka nuna su a matsayin masu neman suna da ƙungiya. Har an samu ƙarfin mulki daga wasu jami'an tsaro da suka hana binciken gaba ɗaya, aka dakatar da binciken a hukumance. An jefa su Binish, Zee da Amila cikin kunci da tsangwama har suka rasa mafita. An hana su magana a fili, har aka ƙirƙiri sharri a kansu a cikin al'umma. Matar da suke aiki a gidan tana ɗan taimaka musu har sai da ta kore su, ta ce ba za su jawo mata wata masifar ba. Nan suka koma cikin kuncin talauci da fargaba. Amma duk da haka a zuciyar su Binish da akwai sha'awar ci gaba da wannan aiki. Sai dai a yanzu dole ne su fara daga tushe kuma cikin sirri domin kada ƙungiyar ta sake yi musu barazana. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi.